Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa da yardar Allah. Wannan sirrin in dai ɗan kasuwa ne kai namiji ko 'yar kasuwa ce ke mace, to mutum idan ya yi wannan sirrin, to Allah zai masa buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, supermarket ɗinka, restaurant ɗinka, inda kake siyar da motoci, inda kake siyar da wayoyi, inda kake siyar da shaddodi, inda kake siyar da atamfofi in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki, ko inda kike siyar da motoci, ko inda kike siyar da wayoyi, ko inda kike siyar da atamfofi, shaddodi, takalma, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Wannan sirri in dai ɗan kasuwa ne kai namiji, dukkan abin da mutum yake sayarwa, mutum shagunan tireda ne da shi, supermarket ne da shi, restaurant ne da shi, shaddodi yake sayarwa, atamfofi yake sayarwa, takalma yake sayarwa, motoci mutum yake sayarwa, to mutum ya amfani da wannan sirrin, Allah zai mar buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa da izinin Allah. Da shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine idan ɗan kasuwa namiji kana so za ka yi ko 'yar kasuwa mace kina so za ki yi, to da farko ko mace ko namiji mutum zai samo farar takarda, zai samo tawada, kuma sannan mutum zai samo icen lalle. Idan mutum ya samo icen lallen nan, sai mutum ya feƙe shi ya zama alƙalami. To ko mace ko namiji, kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Kamar yadda kika ga an rubuta ɗin nan, ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda. To za ku ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba. To ko mace ko namiji mutum zai sa annasu ne a ciki, annasu. Kuma bayan mutum ya saka, sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. To mutum zai ajiye ta sai da safe, misalin ƙarfe 9 na safe. Ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Idan mutum ya tashi alwala, to mutum zai zo zai yi sallan walaha ne raka'a biyu.
Yauwa, to raka'ar farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Sallar walahan raka'a biyu ake yi, amma kowace raka'a Suratul Waqi'a ake karanta. To bayan ko mace ko namiji mutum ya yi sallama, mutum zai yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To ko mace ko namiji sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, ai sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura ta a saman carbinsa. Bayan mutum ya ɗaura, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. To mutum zai yi wuridin Bismillahirrahmanirrahim ne 900. Yauwa, duk 300 za a karanta Suratul Waqi'a ƙafa ɗaya. Yauwa, ana yin karanta sura Bismillahirrahmanirrahim ɗin 900 ake yin sa. Amma to idan an yi wuridin Bismillahirrahmanirrahim 300, sai a karanta Suratul Waqi'a ƙafa ɗaya. Idan an sake yin 300, sai a karanta Suratul Waqi'a ƙafa ɗaya. Idan an sake yin 300, sai a karanta Suratul Waqi'a ƙafa ɗaya. Ma'ana dai duk ƙafa uku sai an karanta Suratul Waqi'a ƙafa ɗaya, shine zai zama 900. To za a yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7. To ita kuma wannan layar za a je jikin randa ta ƙasa a toni rami sai a binne ta. A rana ta takwas za a samo zabi guda uku manya, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, in dai mutum jama'a yake so su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, bi iznillahi ta'ala mutum zai yi farin ciki sosai in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana baki ɗayan mu. Bisalam.